Tun da ake yin umara a ɗakin Allah ba a taɓa yin cikar da aka yi ta shekaran jiya ba. Sannan ta dai ɓangaren hankalin Baba Bola Ahmad ya tashi tun bayan da tsohon gwamnan Kaduna El Rufai ya fice daga jam'iyyar APC ya koma SDP. Ta wani labari za a fara? Bara mu fara ta wannan. Well, kamar ta gani, sanarwar ta fito daga official page in Saudi Arabia. Kamar ta gani, recording the highest number of pilgrims in one day. Kuma duk wanda ka sani ke umara a Saudi Arabia, ka tambaye shi ka ji ya cikar harami a cikin kwanakin nan. Harami ya cika yayi maƙil. Allah subhanahu wataala ya sa waɗanda ba su je ba suna da rabon zuwa. Sai kuma ta ɓangaren El Rufai, cece ku ce zazzafa ya balle bacin da ya fitar da sanarwar cewa fa ya fita daga jam'iyyar APC ya koma SDP. Sanarwar ta fito daga official shafinsa ne na Twitter. Ba a jima da fitar El Rufai daga APC ba, kwatsam sai a ga ɗaya daga cikin 'ya'yan shi fa suna yaban Peter Obi. Wanda kai tsaye abin da ya fara zuwa zuciyar mutane, wasu makusanta ma suna cewa fa so ake a coalition, wato a haɗe tsakanin Peter Obi, Atiku da El Rufai a yaƙi Bola Ahmad. Amma babban tambayar da kowa yake shine, me yasa El Rufai zai yaƙi Bola Ahmed Tinubu, domin da shi aka yaƙi aka ɗaura Bola Ahmed Tinubu akan mulki? Amsar kai tsaye ce, in ji wasu mabiya siyasa sun ce fa son zuciya ne na irin 'yan siyasa. Me na kuma taɓa kwanaki ya fito ya ce ai Bola Tinubu ne baya so ya bashi minista, yake fakewa da an ƙi zaɓar shi, bla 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 bla. To kuma kwatsam babu minista babu mulki, ya fito fa yanzu ya fice daga jam'iyyar yana zagin su. Suna ganin da cewa inda a ce El Rufai ya samu mukami fa kus za ku ji shi. To amma wata 'yan lokutan tambayar anan fa shine fa, shin a cikin Peter Obi da Atiku Abubakar da kuma El Rufai, waye shugaban ƙasa? Domin da ya san da cewa Atiku ba zai bashi waje ba. Haka zalika magoya bayan Peter Obi sun hau ba su bashi waje ba. Amma fa abin ɗaya daga cikin 'yan gidan El Rufai ya ce fa shine wai ai ban san Peter Obi mutumin arziki bane ba. Ya gama dai maganin shi ce fa mutumin da ake sa zai iya zama president ko kuma vice president. Amma da abin tambayar da zan muku shine, shin kuna ganin da cewa ya koma SDP ɗin ne saboda son zuciyar shi ko kuma saboda ci gaban al'umma? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace. To duba da yadda aka ga family ɗin El Rufai fa suna yabban Peter Obi, kamar ta gani potential vice president, suna kiran shi shugaban ƙasa na gaba, ko in ce mataimakin shugaban ƙasa da ake sa ran zai zama. Kuma dama idan ba ku manta ba, ana zargi ko in ce ana sa ran da cewa fa Peter Obi zai yi maja da Atiku Abubakar, ko in ce za su yi maja a tsakanin su ukun nan. To amma tambayar da kowa bai sani ba shine, waye president ɗin, waye vice president ɗin, sannan shi El Rufa'i me matsayin shi? Don ba a tare da cewa fa yadda Bola Tinubu ya masa ɗin nan fa zai iya ɗaya wani abin makamancin haka yadda aka masa lokacin Bola Tinubu nan, kamar ta gani fa ya yi wahala, kuma daga baya an ƙi abu abin da yake so, ko in ce kuma ba bashi mulki ba, kuma yake zagin ma Bola Tinubu, yake cewa ai Bola Tinubu ne bai bashi mulki ba, wai wani ne ba. Na farko dai a statement ɗin sun ce Peter Obi president ko vice president. Shi kuma dai babu yadda za a yi Atiku Abubakar ya sauka daga mukamin shi. Kuma idan ba ku manta ba, a sakamakon zaɓen da aka yi ma fa, idan ku ɗauko ƙuri'ar Atiku Abubakar ku haɗa da Kwankwaso fa, za su tallake Bola Ahmed Tinubu. Haka idan ku haɗa ta Peter Obi da ta Atiku Abubakar, tun za su doke Bola Ahmed Tinubu nesa ba kusa ba. Wasu bayan suna ganin cewa fa to ta za a yi wannan lissafin, domin kowa ya san da cewa ai shi El Rufa'i da Kwankwaso aminai ne. Kuma yanzu an ga suna shinshina Peter Obi. Kuma dama an san alaƙar su da Atiku Abubakar, kuma dai an san Atiku Abubakar ba zai ajiye abin da ya yana bibiya ba wajen shekara nawa, tun muna yara yake mataimakin shugaban ƙasa, kuma yana so ya zama shugaban ƙasar nan bai samu ba, ta bai taɓa ajiye wannan burin nashi ba. Kwankwaso ai da Atiku da Peter Obi an so a haɗe ya zama vice president ɗin Peter Obi ko wani abin fa. Ya ƙi yadda. Kowanne a cikin su ya ƙi yadda ya zama vice president, kowa shugaban ƙasa yake nema. To shi kuma Malam Nasir El Rufa'i ina zai cusa kansa? Ta ina zai fara? Shi ne tambayar da kowa yake a halin yanzu. A rasa da yadda wannan abin nasu zai kasance. To ma dai me ra'ayinku akan wannan sabuwar jam'iyyar tasu ta mai doki? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.